Karamar taka turmi na farko tsakanin ɗan ƙwadaro na Bahagon Autan Mamman kenan daga ɓangaren Jamus, shine ɗan ƙarami. Da shi wannan sangamin daga ɓangaren Gurmaɗa. Allah ba mai rabo sa'a. Karamar taka turmi na farko da mai ƙarfi da mai wayo. Karamar an dawo turmi na ƙarshe tsakanin ɗan ƙwararru na Bahagon Autan Mamman kenan daga ɓangaren Jamus. Sai shi shago daga ɓangaren Gurmaɗa. Shi ne mai baƙin wando, Allah ba mai rabo sa'a.
Habibu uban Zaliha na Suleiman mai a sha madara. Habibu ka kyauta manto.
Sai shi shago daga ɓangaren Gurmaɗa ya nasara akan ɗan ƙwararru na Bahagon Autan Mamman. Karamar an taka turmi na farko tsakanin mai ƙarfi da mai wayo.
Kuɗi ya riga ya mutu.
Karamar an taka turmi na farko tsakanin Sangon mahaukaci na Musa Usar daga ɓangaren Gurmaɗa. Sai shi Silaka ɗan Najeriya. Shi ne mai jan ƙyalle a kunkuru. Allah ba mai rabo sa'a dan bayan naira 50,000. Gashi nan.
Kuma kowa ya sani, duk wanda ya taka buhu an samu maki kan shi. Sangon kai ne ba gona ga maka shi Silaka ya sani.
Ga damben nan dai. Adama Rago gidan National Chairman Aminu Kaura Goje. Sangon da shi da Silaka.
Da ɗaukar mana sauti da minti 21. Da minti 21 za su tsaya. Da minti 21 za su tsaya ga salatar ɗin nan. Da minti 21 za su tsaya.
Ga damben na ashirin turmi na farko tsakanin Sangon na Kawoji da shi da Silaka Bahagon ɗan Najeriya. Rauni kare a targaɗe. Allah shi kare, amma kowa biyu ya faɗi. Tsakanin Sangon da Silaka Bahagon ɗan Najeriya.
An sami maki a kan Silaka ta ko ya shi kenan. An sami a kan Silaka da shi da Sangon na Kawoji. Wani kenan wani Allah na. Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo yaran zai same shi. Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo yaran zai same shi. Tsakanin Sangon da shi da Silaka Bahagon ɗan Najeriya. Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo yaran zai same shi. Wani kenan wani Allah na. Na nesa zaburo kai kallo. Na kusa da kusa kallo kuɗin ka tsakanin Sangon da Silaka Bahagon ɗan Najeriya. Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo yaran zai same shi. Tsakanin Sangon da shi da Silaka. Tsakanin Sangon da shi da Silaka. Ana faɗa kuma iri la ilaha illallah ya ubanna kai. Na nesa zaburo kai kallo. Na kusa da kusa kallo kuɗin ka. Tsakanin Sangon da shi da Silaka Bahagon ɗan Najeriya ana faɗa kuma da bi. La haula fi sha'atillahi. A ga wani cewa ta samu wannan kenan. Tsakanin Sangon da shi da Silaka har yanzu ana turmin farko, har yanzu ana turmin farko, har yanzu ana turmin farko. Akwai sauran aiki, dura uban nan kai ya sa. Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo yaran zai same shi. Wani.
Kana ga minti 21 za su tsaya. Subhanallah, wayoni kana, wayoni Allah, la hawla fi sha'atillah, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, ta an jefa, an jefa, an jefa, lokaci yayi. Kuɗi ya mutu, an koma fili na biyu.
Har mu na dawo turmi na biyu tsakanin Sangon daga ɓangaren Gurmada, sai shi Silaka Bahagon ɗan Najeriya daga ɓangaren Jamus.
Tsakanin Silaka da Hagon Turmi na biyu tsakanin Silaka da Hagon ɗan Najeriya da shi da Sangon mai ƙarfi, an koma turmi na biyu. Turmi na biyu tsakanin Silaka da Hagon ɗan Najeriya da shi da Sangon, an koma turmi na biyu. An koma turmi na biyu tsakanin Silaka da shi da Sangon. Rauni kare ya targaɗe a tashi gare ko juya ya faɗi tsakanin Silaka da Hagon ɗan Najeriya. Silaka da Hagon ɗan Najeriya, Jamus faɗa ko dambe ko a kwana bayan kanta, mahaukaci na bayan shana gwamnan dole ko Sangon hura uban nan kai ya sa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sangon na Bahagon Alkawoji na Musa Ustaz, la haula fi sha'atillah, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tashi wannan aiki ni da saki kamar na aikin yaro, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tashi wannan aiki ni da saki kamar na aikin yaro, kai ya sa. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyoni kenan, wayyoni Allah, la haula wala quwwata illa billahi. Aka ga a dawo fili, a dawo fili, dawo da su fili. Ta maki nawa kenan da fari da gamin da hannunka, da gamin da hannunka, maki nawa? Biyu. Ta kada suka duba da kyau. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wani kenan, wani Allah na, rabo ta ci, rabo ya ci, rabo yaron ya sai da shi tsakanin Silaka da Hagon ɗan Najeriya da shi da Sangon mai ƙarfi. Kai, na rantse da Allah ana ɗauki ba daɗi, ana tashin hankali, amma da dambe tsakanin Silaka da Hagon ɗan Najeriya da shi da Sangon mai ƙarfi. Na rantse da Allah ana baƙin aiki, wallahi ana aiki. Na rantse da Allah ana baƙin aiki, ƙarfi da ƙarfi, ni da uban nan kai ya sa. Wani kenan, wani Allah na, la hawla fi sha'atillahi. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana baƙin aiki, ana baƙin aiki, na rantse da Allah ana baƙin aiki tsakanin Silaka da Hagon ɗan Najeriya daga ɓangaren Jamus, sai Sangon mai ƙarfi na Bahagon Alkawaji daga ɓangaren Arewa, daga ɓangaren Gurmada. Na rantse da Allah ana baƙin aiki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, dan ya ɗauki lauya, dan ya yi zafi, kowa ya bacci ana mishi sata, kowa ya bacci ana mishi sata. Wani kenan, wani Allah na, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Ga dambanin tsakanin Silaka da Hagon ɗan Najeriya da shi da Sangon mai ƙarfi, an busa.
A nan na an dawo turmi na uku, dan mene ne na naira 50,000 tsakanin Silaka ɗan Najeriya, shine mai jan kyalle a kunkuru, sai shi Sangon na Bahagon Alkawoji daga ɓangaren Gurmada.
An koma
Allah ba mai rabo sa'a.
Turmin ƙarshe. Ina dogon gaje da baka samu dambe ba, abokin damben ka yana ciwo, zo dogon gaje. Aljanin ba hagon Nasara, kai ma zo. Ina ba hagon jamuya, kai ma zo. Ta ba hagon jamuya, ba hagon jamuya, zan fa dawo, zan fa ɗora ka wani mugun, zan fa ɗora ka mugun maganganu. Ba hagon jamuya, zan fa ɗora ka mugun maganganu fa. Eh, kana iyawa ɗora ka? Kana iyawa? Ga shi nan gaban ka, aljanin ba hagon Nasarawa ne. Kana iyawa gobe? Kana iyawa? Kana iyawa? To aljanin ba hagon Nasarawa, gobe kai da ba hagon jamuya. Ni ba abin da aka ce in sanar shi nake sanar na aljanin Ali. Abin da masu gida suka ce in sanar, ba ni nake samu, masu gida suka ce wa in sa.
A to a mun ko da waye lafiya launi.
Gobe ba hagon jamuya da kai
Aljanin Bahagon Nasarawa za ku damba na ₦50,000. Wani uba akwai aiki. Dogon gaje, abokin damben kayo ya samu ciwo a ido. Idan Allah ya kai mu gobe, kai da Sangon za ku koma dambe na 50,000. Eh, a tun da gobe ba ai ina hisabi da wanda na gani ne, wanda ban gani ba ba na samun dambe. Kuma dokar da masu gida suka ban suna da gaskiya. Zai yiwu a ce mutum bai baya nan a ce a samu dambe gobe kuma ya kawo matsala, ko ba ka bane? Amma wanda suke ci da su ba amfani. Kai dai gobe za ka yi damben 50,000 da aljanin Bahagon Nasarawa, Bahagon Duniya. Dogon Dage da kai da Sangon za ku damben 50,000. Gobe dambe biyu, kai da Sangon za ku dambe biyu, damben 100,000.
Har mana an dawo turmi na uku tsakanin Sulakan ɗan Najeriya da shi Sangon.
A yi fahimta a yi faɗan lokacin A yi fahimta na uban nan kai, la ilaha illallah. Ko suna ka Bahagon ɗan Najeriya, akwai ma fita a kanka, akwai ma fita a kanka, na rantse da Allah akwai ma fita a kanka. Idan aka tashi haka, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan aka tashi haka a cire ka suna ka Bahagon ɗan Najeriya na shaida gwamnan dole. Jamus fada ko dambe ko a kwana bayan kanta, Jamus fada ko dambe ko a kwana bayan kanta. Bahagon Alkawo na Bahagon Alkawoji, Sangon na Bahagon Alkawoji, Sangon na Bahagon Alkawoji, wani kenan, wani Allah na, Sangon na Bahagon Alkawoji, nura uban na kai suna ka Bahagon ɗan Najeriya, wani kenan, wani Allah na, asi ya zo gaban goshi. La haula fi sha'atillahi, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na rantse da Allah ko maki ku ya san kulli dambe kowa ya ba da rai. Nura uban na, haka nake son damben gasa ayi kamar dai zai fita, haka nake son damben gasa a burge ɗan kallo. Ɗan kallo sun baro wurin sana'a su, sun biya kuɗin su, kuma sun biya gate, kuma suna alheri. To a burge su dan Allah dan Annabi. Wani kenan, wani Allah na, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabo ta ci rabo ya ci rabo ya rantsa sabaci tsakanin Sangon da shida suna ta Bahagon ɗan Najeriya. Wani kenan, wani Allah na, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dambe tsakanin suna ta Bahagon ɗan Najeriya da shi da Sangon na Bahagon Alkawoji. Ta wani uban nan kai, wani kenan, wani Allah na, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.